لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Rabiu Thani ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. A karatunmu cikin talhisu sifati salatin Nabi sallallahu alaihi sallama, in ba mance ba, mun yi waƙafi wajen salati ga manzan Allah sallallahu alaihi sallama, sayyidu waladi Adam. To sai nan kuma sai muka ɗauko fada'il wa samarat as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, falaloli. To ya za mu ji falalolin insha Allah. To amma za mu maimaita abin da malam ya gaya mana a taƙaice daga cikin talhisu sifati salatin nabi. Mun zo tahiya, mun zauna daidai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama, ta yanda yana zama a kafar shi ta hagu, kafar dama ya coke ta. Wannan shine iftirash. Zaman da ba wannan ba, laisa hakaza allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam mutum ya zo ya sa ɗaya akan ɗaya, zaman scissors kenan, laisa hakaza allamana Rasulullah. Ko kuma mutum ya jirkice yayi tawarruk a zaman farko, mutum ya zauna a mazaunin shi na gefen dama hagu, laisa hakaza allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mutum ya zo ya coka kafafuwan shi ya ka'a, zaman gayu kenan a tahiya, laisa hakaza allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun yi saiti, za mu fara tahiya. Yatsunmu yana kan cinyoyinmu da gwiwa, sannan za ka sanya sababa. Za ka kashi biyu ne, in ma ka yi shi haka. Yanzu wannan wusta yana kan mai ibham, kaga ya ba da ring. Ko kuma ya zama ka damƙe shi, ka damƙe guda ukun, al-ibham yana kan alwusta, to sai ka dinga ishara ke. To bayan ka yi tahiya, sai cewa yusalli ba'dahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu, sai ka ce Allahumma salli. Yana daga cikin kurakure ka ce salli salli, abu ya ɓaci sosai. Allahumma salli, salli da gaggawa, salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Oke, in ka ji irin wannan salatin, shine salatin da Ka'ab ibn Ujra ya rawaito daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Duka ashabu kutubu sita sun rawaito wannan hadisin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai innaka Hamidum Majid. Sai Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To lafuzan sun zo daban-daban. Akwai wanda zaka ji cewa fil alamina innaka Hamidum Majid. Oke, wannan shi Abu Mas'ud ya rawaito shi, ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin mu, sai Bashir ibn Sa'ad ya ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, mun san yadda za mu maka sallama, to amma yaya za mu maka salati? A wata riwaya cikin Sahih Ibn Khuzaima, yaya za mu maka salati idan za mu maka salati cikin sallar mu? Kaje yin albarka. Okay. Yaya za mu maka salati idan za mu maka salati cikin sallar mu? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce, kaga abin da ya zaba ma al'umma shi za a yi kenan. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim. Sai ka ce wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. 3 ratio 3 To sai ka zo ka haɗa shi gaba ɗaya, sai ka haɗa fil alamina innaka hamidun majid, fil alamina innaka hamidun majid. Wannan shine lafazin hadisin wa Abi Mas'ud al-Ansari da ya ce shi Bashir ya tambaya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim, sai wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim, sai fil alamina innaka hamidun majid. Lafazan suna nan da yawa, an ka duba sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana lafazan salati guda bakwai ingantattu daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai na Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Wannan kuma shine lafazin Abu Humaid As-Sa'idi, Abu Humaid As-Sa'idi, Allahumma salli ala Muhammadin. Shi ma dai tambaya yayi, qalu ya Rasulullah kaifa nusalli alayka, ya za mu ma salati? Laraba fa, Laraba suka ce ya za mu ma salati ya Rasulullah? Quraishawa da Ansarawa, to ya za mu ma salati? Ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Anan babu fi innaka la, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, sai wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim, sai ka hada su gaba ɗaya innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid. To ga lafuza nan dai ka samu ko guda ɗaya ne takamaimai ka iya. Amma ka duba kamar na Ka'ab ibn Ujra, 5 ratio 5, in ka iya ɓangaren farko na biyun ma zai mara sauƙi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, amma mai ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam su biyu, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, to sai innaka Hamidum Majid. In ka iya wannan daidai, to nan din zai zama sauƙi. Kawai editing za ka yi, ce Allahumma barik ala Muhammadin, barik a maimakon me salli, kama barakta ala Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kamar da aka maimaita na Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ana ya ce Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. To mu sake koma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam an maimaita shi sau biyu a ɓangaren farko, Annabi Ibrahim ma sau biyu, sai innaka Hamidu Majid. Kaga ya zama biyar ke. An gane kuwa? Wannan aikin kullun da kullun ne. Kada zo yana shiga eros wajen salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to salatin ba inda zai je. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah sun ka kama wannan fi kutubi sitta. Wani ya so ya tsokane ni wata juma'a can wai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi. Wani zai ce a to ya ka iya salatul fati? To ya baran iya ba? A'a, ba kullum muna ji tun muna jinjiraye ake yi, tun kafin a haife mu ma ake yi. Sai wai tsokana zai yi. Ce okay, sai na buɗe Riyadus Salihin, sai na samo hadisi mai lafiya muttafaqun alai, sai ce mu barka da juma'a. Ce okay, barka da juma'a, to shike. Sai na buɗe Riyadus Salihin, sai na samo lafazin salati mai lafiya kamar wannan ne ma Allahumma salli ala Muhammadin. Daga Ka'ab ibn Ujra sun ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu ma sallama, amma da ya za mu ma salati? Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, muttafaqun alayhi. Ce barka da juma'a. Shikenan an yi duro kenan. Shi ba zai iya ce min gashi muttafaqun alaihi ba, ba shi da shi.
Ba wani littafi da zai ce yana da riwaya wannan salatin, babu. Kuma aqdamu kitab shine wannan da Ismail ibn Ishaq al-Jahdami al-Qadi yayi, shine daɗaɗɗen littafi da aka yi akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka duba wannan Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam na malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, yace mimma ullifa. Oh, ka ji falalan wannan takaitaccen littafin nan. Shi wannan an haife shi hijira tana 199, oke, kafin shekara ta 200 kenan, cip cip shekara ta 200. To ya zo ya rasu shekara ta 282, 282. To sai mala ya ce qad itana al-ulama'u bi hadhihi al-ibadati al-azima. Wannan ibada ta salati malamai sun himmatu da ita, fa afraduha bit ta'alif. Malamai suna littafai da yawa akan salati. Yace wa awwalu man alimtuhu allafa fi dhalika. Malai ce farkon wanda na san ya ce ya yi littafi akan salati, ya ce al-Imam Ismail ibn Ishaq al-Qadi al-mutawaffa sana 282. Sai ce wasu kitabihi Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qad tubi'a bi tahqiqi Shaykh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ok, shi din ne wannan dai. Wa huwa yashtamilu ala 107 hadithan kulluha musnada. Yana kunshe da hadisi 107, kuma dukkansu kowanne da isnadi tiriyan tiriyan. Littafi ne takaitacce, amma yana maganan salati sosai sosai. To ya gaya mana littafan, daga ciki akwai irin su Jala'ul Afham na Ibnul Qayyim. Kuma da ya ce a kamar littafin ba a taɓa yin irin shi ba fa a duniya, ba a taɓa yin irin na Ibnul Qayyim, Jala'ul Afham. Ya ce wa aqulu fil haqiqati kitabun Qayyim. Malam ya ambata matsaloli da yawa na salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kama dai salati takamaimai. In baka iya biyu ba, uku, to ka kama guda ɗaya takamaimai kawai, ka san wannan shine lafazin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To almai mala ya ce wa in shita al-iktisara qulta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To daga nan lafazin salati, to za mu je cikin falalolin, tunda mun ɗauka zuwa rabin littafin ko. Yanzu kai salati cikakke ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na wuru-wuru ba. Akwai irin salatin da muke na wuru-wuru, kamar wajen ɗaurin aure, attala'u bis salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji so da yawa salati goma goma hadaya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka fara baka samun cikakke guda ɗaya. Kamar wannan na Ka'ab ibn Ujra, kaga gaɓoɓi guda nawa? 10. Don ka fara Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, sai ka ji an ce kuma Fatiha kafa goma goma. Ce a a a. To Fatiha ma an ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai a ce alam nashara kafa 11 ɗai. Hadha la'ib la'ib, wallahi wasa muke. Wanda liman kawai ya karanta sa, in ma salatin zai yi salati shikenan, ba sai an ce mi ba kuma goma goma. Wallahi muna wasa da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maybe wa fa'iluhu kawai damirun mustatirun taqdiruhu qad fa'altu. Salati goma goma, Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin times 10, qad fa'altu. Don dai ba haka ba ne, baka isa kai salati goma goma a ƙasa da minti ɗaya, duk karamarka, shehi mai karama. Almuhim ya ce fawa'id wa samarati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ok, mala ya ce zakara al-imam Ibn al-Qayyim. Al-imam, ok, ba wanda ya san masu martaba sai dan falala, amma wanda yake dan banza khalas, shi bai san falalolin masu falaloli ba. Amma kaji wanda suka san falalolin, ce al-imam Ibn al-Qayyim, sai ce rahimahullah, ɗalibin Ibn Taimiyya ke.
A cikin littafin shi Jala'ul Afham, ce ba taɓa yin littafi in dai akan salati ne kamar na Ibnul Qayyim ba, a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba. In ma za a yi, sai dai kai kwafo daga gurin, kamar da Imamu Shaukani aka ce a ka yi sharhin Bukhari mana, ce Bukhari kuma bayan Ibnu Hajar ya ce la hijrata ba'da al-fatih, ina to ko zai ma sai dai ya dinga kwafowa daga gurin Ibnu Hajar. To ko shehinka ko shehina in zai yi littafi akan salati, to dole dai ya kwafo daga wannan littafan. Babban kuma shine ta kwafi daga ina? Gurin Ibnul Qayyim. Yace Ibnul Qayyim a cikin wannan littafi Jala'ul Afham fi fadli salati wassalami ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul anam nahwa 40 fa'ida, ya ambata mana kusan fa'ida 40 lissalati wassalami ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To a can din bayanin yayi yawa, amma ya ce wa min zalika, malam sai ya ƙoƙari ya kawo mana fa'idoji 28. Na ɗaya, imtithalu amrillahi subhanahu wa ta'ala, kana bibiyan abin da Allah ya ce a yi. A Suratul Ahzab, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, to ya ayyuhallazina amanu. Okay, kaga masu imani ne ka Allah ya kira, bai ce ya ayyuhan nasu. A cikin ibada gaba ɗaya sai ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibadat gaba ɗaya. Amma salati bai ce ya ayyuhan nasu ba, ce ya ayyuhal ladhina amanu. Okay, sai wanda ya koshi da imani shine zai dinga salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma irin salatin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To kana bin dokar Allah ce. Wa muwafaqatuhu subhanahu fi salati alai. Sannan kuma ka dace Allah yana salati, kai ma kana yi. Okay, mala'iku ma suna yi. To kaga nan zai mai sa shi guda biyu: imtithalu amrillahi subhanahu wa ta'ala ɗaya, wa muwafaqatuhu subhanahu fi salati alai. Abinda Allah yake yi salati, kai ma kana irin shi. Amma sai dai salatin Allah ya bambanta da salatin mu. Yau mu namu shine mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. To amma na Allah kuma shine yabo, yabo da rahma da ƙarin ɗaukaka da yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, amma zai zama uku kenan, muwafaqatu mala'ikatuhu lahu, muwafaqatu mala'ikatihi fiha, muwafaqatu mala'ikatihi fiha. Okay, kana dacewa mala'iku ma suna salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Abu na uku, husulu ashri salawatin min Allah ala musalli alaihi marra. In kai salati ɗaya mai kyau, to Allah zai maka 10 ne. To kai ba sai an yi wurwuru ba ke, a kai mai kyau sai Allah ya maka guda 10. Na huɗu, annahu yurfa'u ashru darajat, yurfa'u ashru darajat, za a ɗaukaka maka darajoji guda 10. To kaga wannan shi ma falala ne. Wa yuktabu lahu ashru hasanat, wannan ma falala ce. Kaga daga nan falalolin za su kai 30 da ɗori ke. Wa yumha anhu ashru sayyi'at, za a kankare maka kurakurai 10. Lada 10, a lada 10, daraja 10, a kankare maka kurakurai guda 10. Abu na biyar, annahu yurja ijabatu du'aihi, ana fatan a amsa maka addu'arka idza qaddamaha amamahu, idan ka gabatar da salati akan addu'a, yani kafin kai addu'a kai salati. Okay, hikiman wannan ka duba a sallah, in muka zo da farko za mu fara attahiyatu lillah. Ya danganta tahiyan wani sahabi za ka ɗauka. Kaga mu a gurinmu ba matsala ba ne, inda ya tabbata kawai ko ma nawa ya kai. Ok, amma wace tafi inganci? Ta Ibnu Mas'ud. Kuma baka isa ka ja da wannan ba, baka isa ba. Amma akwai tahiyan Umar da tun kafin a haife mu ana yin ta, musamman a Najeriya. To karigo ita za ka yi, ita ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi. Mal Albani da ya zo sai ya ambata ta nan. Tashahhudu Umar Ibn al-Khattab, kana radiyallahu anhu yu'allimu an-nas at-tashahhuda wa huwa 'ala al-minbari. Yana kan minbari, zai hau minbari ya ce ku ce attahiyatu lillahi, sai su faɗa azzakiyatu lillahi.
At-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ce wannan tahiyan Imam Malik ya rawaito da Imam al-Baihaqi bi sanadin sahih. Yace wal hadith wa in kana mawqufan fa huwa fi hukmi al-marfu. To wannan kenan babu laifi ko tahiyan wa zaka yi a cikin sahabbai da ya rawaito yi. To kaga yanzu muka yi tahiya sai me? Sai kai salati. Kafin nan sai malai ce summa yatakhayyaru min ad-du'a'i a'jabahu ilai, sai kuma ka shiga addu'o'i. Kaga saboda me zaka jinkirta addu'o'i sai kai salati? Oke, saboda addu'o'in su samu wucewa. Sallah ga mamaci, in an yi kabbaran farko sai a karanta Fatiha, yabo ga Allah ne. Kabbara ta biyu sai a yi salati cikakke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta uku sai a zo addu'a ga mamaci. Kaga ko annahu yurja ijabatu du'aihi idza qaddamahu amamahu. Ya ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه، نتقص كينان فا، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض. صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي يوم القيامة. Goma da safe, goma da maraice. To sai da Hisnul Muslim da ya gama azkarus saba da shi ya cika ko sai ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Abin mamaki da zai kawo hujja sai ce a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya. A'a, to aka manzan Allah ya ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Ce a shi dai ya ce wanda zai goma da safe, goma da maraice, to adrakathu shafa'ati yawmal qiyama. Yace ka duba Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, juz'i na 10, shafi na 120, abin da ya faɗa ke. A'a, don ka duba can bai ce ka ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad ba, shi da ce wanda ya salati. To sai mu dawo, a to ya sahabbai suka tambaya ya za su yi salati? Sai ka dawo kan na sahabbai cip cip kenan. Amma duk da cewa wannan shortcut ne ko, to amma shortcut baka san hanya sosai ba, kala za ka je ka bata. Mu dinga yi dai cikakken gaskiya shine mafi a'ala. In kai ɗaya Allah zai ma goma ne. Kuma kaga Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, ai kaga wannan takaitacce ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin, kaga sunan shi ma ya fiyarin su biyu a nan. A can Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin su huɗu. Eh, kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, sai kuma wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim, su huɗu. Aya ba wannan ya fi falala mana. Annaha sababun li ghufrani dhunub. Ki in kana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban sanadi ne Allah zai gafarta zunubanka. Kamar da ya kama mana cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab. Wani lokaci kawai ka sa abin da zaka ta yi, ba rabbana atina ba fa, kawai salati zaka ta yi. Ce to in haka ne kuwa, idan tukfa hammuka, damoyinka wallahi Allah zai yaye maka, wa yughfaru laka dhanbuka, kuma za a gafarta zunubanka. Na takwas, annaha sababun likifayati llahi al'abda ma ahammahu. Oke, damuwarka, damoyinka, Allah zai yaye maka damoyinka ta dalilin me? Yawaita salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Oke, akwai mafatihul faraj, daga ciki akwai yawaita salati. Allah zai yaye mana damoyinmu yawaita salati. Allah zai yaye mana damoyinmu ta hanyar imani. Allah zai yaye mana damoyinmu ta hanyar addu'an Annabi Yunus alaihi salam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah zai yaye mana damoyinmu ta hanyar du'aul karb, ko ta addu'a kawai ƙerarriya daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙerarriya. La ilaha illallah jumla uku ne: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Don ka gane la ilaha illallah number 1, la ilaha illallah number 2, la ilaha illallah number 3, sai nutsu ce okay, to number 1 din la ilaha illallah al-azimul halim, sai ka ƙara al-azimul halim. Yanzu pin din ya fara shiga kenan.
La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati. Kana sa rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, ɗin an gama kenan. Duka sun shiga daidai da daidai, babu try again later. Insha Allah, Allah zai yaye ma damuwarka. Du'aul karb. To musamman ɗan Najeriya, yaya yanzu kake ganin damuwoyi, musamman ga talaka? Ai abubuwan yayi yawa fa. To ta hanyar da'awatul makrub, addu'a wanda yake cikin damuwa. Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, wa aslih li sha'ni kullahu, la ilaha illa ant. Allah zai yaye maka damuwarka. Na shida, ta hanyar Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik, har zuwa ƙarshe. Damuwarka Allah zai yaye maka. Ka tashi da daddare, ka farka, ka ce la ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To sai ka kawo wa'annan addu'o'in da na ambata ko wayansu daga ciki, an gama. Ka yawaita Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allah zai yaye maka damuwoyinka. Ka yawaita Allahumma inni as'aluka min fadlika, min fadlika, a ɗan gutsuro min ya Allah daga falalarka, ɗan gutsuro, ɗan min, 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 fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Gwamnatin tarayya bata isa ba, illa anta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gwada. Baki sun zo gidan shi ba komai, komai ka sani babu. Gidan manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Ce to Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant. Can wani balarabe mai karamci kawai sai kawo gasasshiyar akuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce kun gani ko? Hadha min fadlillah wa nahnu nantadhiru rahma. Mu dinga tawassuli da abin da mun san mun yi shi dan Allah. Ga kisan mutane uku da suka shiga cikin kogo, kowa ya taba abin da ya yi dan Allah kuma Allah ya yi musu damuwoyinsu. Mutum uku kacal. To ga abubuwa nan dai mafatihul faraj barkate. Da daga ciki akwai yawaita salati. Ka yawaita salati sai Allah ya yi maka damuwoyinka. Amma salati original fa, irin wanda manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallam. Na tara, annaha sababun liqurbi al-abdi minhu sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama. In ka yawaita salati, wallahi zaka kasance kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Akwai hanyoyi da yawa da za su kai mu zuwa ga kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Okay, ga hanyoyi biyar. Yanzu mu yawaita salati, za mu kasance kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dinga bin sunnar shi. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina. Amma ce wa man yuti illaha war rasula, an gama. Na huɗu, na uku, in kasance mai gaskiya da mu'amalolina, in kasance mai amana. Ce oke, attajiru saduqul amin ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, an gama. Na biyar, in dinga tallafawa marayu, in dinga ɗaukan ɗawainiyan maraya. Ba wayanda muka saba asusu wai sai Ramadana jama'a tallafawa maraya, ba wannan ba, wannan ba shine tallafawa maraya. Ya kake tallafa ma ɗanka? Ai kaga abincin safe, na rana, na maraice, yau sabulun wanka, na wanki, rashin lafiya, wannan shine tallafa maraya. Yau tufafi, school fees, textbooks, yes, duka ɗawainiya dai da kake ma ɗanka, to haka ne za ka ma maraya, shine kafilul yatimi. Amma ba wai mu zo mu ɗan ba da wai naira 100 da 1000 shine wai mun tallafa maraya. Ka tallafa ma kanka ne. Kuma abin da yake bakanta min rai, sai a zo ana ta ɗaukan su a hoto ana yaɗa wa duniya, wai mun tallafa wa maraya wai da yadi uku, yadi uku.
Wani ma ba a iya ɗinka mai fa, wai sai a ɗauke shi a hoto kuma sai a yaɗa ma duniya. Yanzu tsakaninka da Allah, in kai ne za ka yadda da haka? Yadi uku kacal, sai a ɗauki yaronka sai a yaɗa don an bashi yishirinka maraya. Ba ma gezina ba fa. Allah, irin wannan mu daina shi da Allah. Ba daga cikin sunna wallahi. Ba shi daga cikin sunna. To almuhim, mu dinga tallafawa maraya. To kuma hanya mafi sauƙi shine an ce ga wani ya rasu, misali aboki, to shikenan, in dai kun daidaita da ita, maybe yana da yaro ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ka aure ta. Kaga yanzu dole dai cefanansu a cikin wa aljihunka, ko ma ba duka ba, zai kasance dai kana tallafa musu daidai iyawanka. Wallahi wannan ita ce hanya mafi a'ala na ɗaukan ɗawainiyan wa maraya. Ya fi na shekara shekaran. Domin ka duba yanzu in kana musu cefane, nawa za ka kashe kenan a rana? Misali tana da yaro ɗaya, misali maraya ne kuma. To kaga duk safiya dai a ce zai ci ko da meat pie ko cincin na ₦100. Zai tafi makaranta, za a sa shi a keke, ko kai za ka kai shi ko ita za ta kai shi. Don kai lissafi dai za ka samu misali a ce ₦500 biyar, kullum 500. Ya kake gani? Kwana 10 nawa kenan? Kwana 20 nawa? To amma a shekara ne za ka iya ba da a asusun marayu, za ka iya ba da 10,000? Da yawan mu ba ma iyawa yi, wasu suna iyawa. To wannan da ita hanya ce ta samun kusa-kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da hanyoyi, amma ga guda biyar. Na 10, annaha taqumu maqama sadaqa li dhil usrati. Ga wanda ba shi da sisi, don kai salati kaman kama kanka sadaka ne. Ce okay. Wannan shi ma yana nan hanyoyi barkate. Sadaqat ma'nawiyya. Okay, yanzu kai tasbihi ma sadaka ne. Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, wa bi kulli tahlilatin sadaqa, wa bi kulli takbiratin sadaqa, wa bi kulli tahmidatin sadaqa, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, wa nahyun an munkarin sadaqa. Ga sunan da yawa su ma. Na 11, annaha sababun liqada'il hawa'iji. Babban hanya ce ta biyan buƙatu. Kana da buƙatu a gurin Allah, ka yawaita salati, an biya maka. Na 12, annaha sababun li salatin lahi alal musalli wa salatil mala'ikati alaihi. Kana so Allah ya ma salati? To kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, sai Allah ya maka salati. Kana so mala'iku su dinga ma salati? Okay, wannan shi ma wani littafi ne mai zaman kanshi. Man tusalli alaihimul mala'ika. Wai da wa da wa mala'iku suke musu salati? Malam ya tattara mana kusan dozin fa, ko fiye da dozin. Daga ciki akwai wanda zai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Daga ciki akwai wanda zai zauna a masallaci yana jiran sallah, mala'iku suna ta mai salati, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Wanda zai je gaida mara lafiya, inda safe ne mala'ika 70,000 za su dinga maka salati sai maraice. In yanzu da maraice ne, mala'iku 70,000 za su dinga maka salati sai gari ya waye. Ka gaida mara lafiya kawai ba. To ina kuma shi ladan mai jinyan? To ina kuma shi ladan mara lafiyan? In dai kai da ka je kawai sharp sharp, kawai ka je ka gaishe shi ka tafi, mala'iku 70,000 za su dinga maka salati. To ina kuma wanda ke jinyan, shi yana nan ne tin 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 tin, a yana ga ladan shi ya fi wannan ko? To ina kuma shi kan shi mara lafiyan? In ta dalili na mala'iku 70,000 sun ma salati, alfarma ta kaci, mala'ika 70,000 suke ma salati. To ina kuma ni kuma ya in na yi haƙuri? Kamar ladan zai fi yawa fa. To in mutum ya kasance yana azumi sai ya buɗe baki a gurinka, wannan musamman a ce Litinin, Alhamis, duk da cewa kamar karamcin namu ya yi ƙaranci, amma kaga mutanen Makka, Madina, ka je masallaci ka gani, ko ka gansu ma kawai za a yi shooting ɗinsu, ana nuna a satellite station sai. Ok, iftaru sa'imin. To in mutum ya buɗe baki a gurin ya ce me? Aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abraru. In wasalin nan baka sa shi daidai ba, ka zama ɗan ta'adda. Wa akala Ta'amukumul abrar. Me ka faɗa kenan? Wa akala ta'amukumul abrar, abincinku ya cinye masu biyayya ga Allah. A'a, masu biyayya dai suka cinye abinci ne. Wa akala ta'amakumul abraru wa sallat alaikumul mala'ika, ko mala'iku suna muku salati. Kaga wannan suna daga cikin wanda mala'iku suke musu salati. To abin yana da yawa, mu bar shi haka. Na 13, annaha zakatun lil musalli. Oke, zakka ne ga shi, tsarki kenan, an ce zakka tsarki. Wa taharatun lahu, kuma tsarki ne gare ka. Allah yana tsarkake ka barin kurakuranka. Na 14, annaha sababun li tabshiril abdi bil janna qabla mautihi. Babban hanya ce a dinga maka bishara da aljanna kafin mutuwarka. Na 15, annaha sababun lin najati min ahwali yawmil qiyama. Babban hanya ce ta kuɓuta daga damuwoyi. Ha, babban nan shine damuwoyi. Ahwal kuma hali hali daban-daban. Ahwal daga damuwoyin lahira. Abu na 16, annaha sababun liraddin nabi sallallahu alaihi wasallama ala musalli wal musallimu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mayar maka da sallamar da ka mai salati. A take mala'iku za su ce wane wane dan wane daga Mr. Waye ne ma? Ali ne ko Ali ne? To amma dai ba Ali ba ne, ba Ali ba ne. To za a ce daga Mr. kaza ɗin nan. Ok, ya Ali kuma zai zama Mr. Sai da ce Ali ibn Abi Talib. Yau kamar da sunan masallacin yake, Masjidu Ali ibn Abi Talib. To za ce gashi ya Rasulullah ya ma salati. In ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, shikenan a ce mala'iku za su kai mai ce a wa alayka assalam wa rahmatullah. Ga wani nan fa daga Jos, ga wani nan daga Basa, ga wani nan daga Mr. Ali, ya ma sallama, sallama ya Rasulullah. A take kaga zai zama ɓata lokaci ne, wai sai mutum zai tafi umara ya ce to da Allah kai mun sako zuwa gurin manzan Allah. Wai saƙon me? Wai da Allah an je a ce ina gaida manzan Allah. Kamar baka san me kake ba wallahi. Ga hanya fit har ta kai har ta dawo. Wannan kuma yana cuku-cukun ɗaura jaka ne fa, har ta kai ta dawo. To yana da kyau dai mu dinga sanin fahimtar addini. Na 17, annaha sababun litadhakkuri al-abdi ma nasiyahu. Sababi ne na ka tuna abin da ka mance. Wani lokaci zaka ga zafin kai, ga ɗan mabuɗi a hannunka, zai ce ina mabuɗi na yake? Ha, kanka yayi zafi. Ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Ka ɗan nutsu tukunna. Ce oke, a ashe gashi nan fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na 18, annaha sababun li tibil majlisi. Yawa majalisin zai kanshi. Wa tanahi ko wa tunji za a ce kenan, min natnil majlisi alladhi la yuzkaru Allah fi. Sannan salati yana tseratar da ɗoyin majalisi, majalisin da ba ambata Allah ba. Don kuka ga kuka yi salati, ai kun ambata Allah, domin ka ce Allahumma, Allahumma yani ya Allahu, an ambata sunan Allah. Na 19, ɗan Najeriya, annaha sababun linafil faqri. Babban hanya ce ta kora talauci. To shi ma akwai hanyoyi da yawa kora talauci. Mai yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kora talauci, wancan addu'ar da na faɗa, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant. Kora talauci, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kora talauci, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa wa antal akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. To iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Yana daga cikin hanyoyin yaƙi da talauci azkar ɗin da yake zuwa safiya da maraice su uku uku.
Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Ya Allah, ka mun tsari daga kafirci da talauci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Yana daga cikin hanyoyin yaƙi da talauci tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yana daga ci dogaro ga Allah. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. An gama. Istighfari, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Okay, aure, aure, aure yana daga cikin mabuɗan me? Kuma ka duba lokacin kafin kai aure, a ɗakin waje kake kwana, kuma ɗakin bayan da yake buta ne a can, menene a can, gashi na a hargitse. Kama da a ce kai aure, sai kaga ɗakin kuma masha Allah, cip cip. Allah saka mata da alkhairi. Ai masha Allah, suna ɗawainiya da mutane fa. Sai kaga komai tsaf tsaf. To kuma sai kaga ka kama haya ne, sai ce a ɗakin yanzu ya mana kaɗan, za mu samu safe content. Daga nan ce a na sai fili, a na yi gini. To ta dalilin me? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. To ya zama kana da ƴaƴa, ƴaƴa, kuma kana tsoron talauci. Ga ƴaƴan suna nan ko ma ba sa nan. Allah ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Kamar irin halin da talaka suke ci, ce kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci. To nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kaga arziki ko? Da kuma wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, tsoron talauci, tsoron talauci, yani talaucin kana tsoron zai zo nan gaba. In an ce yanzu shinkafa ta kai kaza, ce to nan gaba yaya kenan? In kana da wata 'yar 10,000 kai kaga a rana ɗaya ta ƙare, gobe kuma sai dai Allah ya kawai sai ka dogara ga Allah. Ce to okay, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, saboda mai ɗawainiya zai maka yawa ko? Ce kar ku kashe ayanku saboda tsoron talauci. To sai Allah ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ai akwai bambanci ko? Irin wannan fa'idan sai a gurin Sheikh Jafar. Ce okay, okay, shugaban masu tafsiran Najeriya ke ko West Africa ma gaba ɗaya. Eh, shugaban masu tafsirin West Africa gaba ɗaya, ƙasar Hausa. Zaka ji tafsirin shi yafi na kowa daɗi. Duk na professors ɗin nan, tafsirin shi wallahi yafi nasu daɗi. Kai tsaye kuma a taƙaice da fa'idoji da relevant ayoyi. Ce okay, kuma shi ba dakta ba ne. A'a, kaga fadlullahi, zalika fadlullahi. To bai zama dakta ba, ba shi da PhD, ballanta a ce ya zama farfesa. Kamar ka ji me yake faɗa, kai, wannan profesan daga ina yake? Tabbas wannan dai falalan Allah ne kawai. To zaka ji ya ce okay, ina ma'anan wala taqtulu auladakum min imlaq? Talaucin yana nan ke. To tunda talaucin yana nan, sai aka fara da iyaye. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. To okay, su wanda kake tsoron za su sabbaba maka talaucin, sai aka fara juburni wa afini warzuquni. Hanya ce ta yaƙi da talauci sosai. Sadar da zumunta jama'a. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi, me zai yi? Falyasil rahimahu. Yanzu zumuntan ne duk mun yayyanke, kuma muna so Allah ya buɗa mana. Ina almuhim annaha sababun li nafi al-faqr. Ka yawaita salati, ba kai ba talauci. Mana talauci na kudda kuddin nan ke. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ai yana fama wani lokaci babu. To na kudda kudda za a ce bayan da ka iya ɗin nan. Annaha tanfi anil abdi ismal bakhil. Okay, inda kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an kore maka sunan marowaci. Domin ya gaya mana cewa al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya sallallahu alaihi wasallam. Babban marowaci wanda za a ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai salati. To yana daga cikin kurakurai da za mu zo mu ɗauka. Okay, kurakurai wajen salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fara tattara guda 10. Eh, su ne a nan ke. Guda 10, kurakurai 10. To da na dubo cikin littafin Tashihud Du'a, ce a kurakurai 10, a Ai wannan kurakuran tabbas a Sheikh Bakar Abu Zaid zai yi maganan kurakurai da ake wajen salati, tashihu du'a. To ina buɗowa ko a al-mabhasu thani fi tashihi salati ala nabi ya kawo mana kurakurai 22. Ka gani, daƙilalliyar ƙwaƙwalwa ta iya bani guda 10 ne kawai. To amma shi yanzu ya ce min 22. Maybe akwai ma wanda ni ɗin da na ambata a nan yau shi yana cikin nan kuma. To yana da kyau muka zo kafin mu wuce mu ji kurakurai da muke wajen me, wajen salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da muhimmanci sosai. To na 19 ke, na 20 ko na 21, annaha tarmi sahibaha ala tariqil janna. Za ta ɗauke ka, za ta sunkuce ka kawai sai ta jefa ka hanyar aljanna. Ka rigo, wannan ita ce hanyar aljanna, sai ka kai insha Allah. Na 22, annaha sababun liwufuri nuril abdi ala sirat. In kana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka samu cikakken haske gobe kiyama akan sirati. Oke, zaka samu mu'minai suna da haske gobe kiyama. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Na 23, annaha yukhriju biha al-abdu anil jafa'i. Baka daga cikin masu rashin kunya da rashin mutunci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashin mutunci, jafa'i. Don kana salati a kai mai ladabi ne, kai masoyin gaskiya ne. Amma irin salatin da ya karantar fa, malam zaka ji mai malam yake faɗa maka, yana daga cikin jafa'i da kurakurai, wai as-salawatul mubtada'a lada turuqiyya, wani salatuttuka da aka kirkiro su. Yace kamar wai salatu wane, salatu rifa'i, salatu wa salawatu dirdiya bakariya wa salatul fatihi wa salatu jawharatil kamali. Yace kilahuma lada tijaniya. Yana da kyau a gyara, a dawo kan na manzan Allah. Amma duk da cewa wani ya fito wai wannan salatin ya wuce na manzan Allah fiyau a gidansu kenan, fiyau a gidanku, amma ba gurin manzan Allah ba, ba gurin ahlus sunna. Ya fiyau, fiyau yaya? Eh, fiyau. Kai yanzu ka isa ka wuce jeep da wata kwarɓaɓɓiyar motar kalada, eh, sai ta wuce jeep, sai ta wuce jirgin sama. Lada fa, lada fa, an san lada ko? Ba na ganin ta, Allah mata rahama. Khalas. To irin wannan lada kwarɓaɓɓiya, wannan ka bi wannan hanyar khalas, kafan motar ma kakkaryewa zai wallahi. To irin wannan shine za ta wuce jeep, ita ce za ta wuce jirgi. Maganan dai ba hankali a ciki sosai. Wallahu musta'an. Almuhim, kai salati cikakke, sai ka samu cikakken haske, sai ka bar jafa'i, baka cikin masu jafa'i ga manzon Allah sallallahu. Amma ga abin da ya karantar sai ka ce na wani ya fi nashi. Kai masoyin gaskiya ne kuwa? Laisa hakaza allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To an canja kalima ma fa, kalima kalima. Ban san ko bai san hadisin ba ne, hadisin Albara ibn Azib, amantu bi kitabika allazi anzalta, sannan sai wa bi nabiyyika allazi arsalta. Shi da zai ce wa bi rasulika, ce a a a ka ji fa, bi rasulika wa bi nabiyyika, ce a a a. Ibnu Umar ya ce a kai wa ana aqulu alhamdulillahi wassalamu ala rasulillah. A wannan magana ce mai kyau, amma laisa hakaza allamana Rasulullah. To kaga masoyin gaskiya ke da ma dai kowa yayi abin da zai yi, mu je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni na da yaƙini tabbas tabbas ahlus sunna su suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas tabbas. Wanda kuma dan bige bige ne to, ko kuma kana idan ka saba ma yansu. Ɗazu nake jin wani audio mai haɗari, malamin yana tabbatar da abin da wayannan suke yi tabbas shi ne, amma mu abin da muke yi kawai muna yi ne don mu saba musu. Ce wannan maganan ta girmama fa, ta girmama. Ce to mu Allah zai tabbatar da mu akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan dinga yin ibada wai dan in saba maka kawai ba, a'a. To kaga na tabe, na yi hasara ke in ta soke sunnonin manzan Allah dan dai in saba ma dan izalan Kaduna ko dan saba ma dan salafiya kawai shikenan. Na tabe, na yi hasara kenan wallahi. Abin har ya sa ni na yi kwalla wallahi. Ce a Haka addini ya koma. La haula wala quwwata illa billah. Na 24 a gurguje, annaha sababun lil baraka. Kai kanka zaka samu albarka fi zatil musalli, akan zatinka zaka samu albarka, zaka ƙara albarka. Wa amalihi wa umurihi, aikinka ma sai ƙara albarka, rayuwarka ma ta ƙara albarka. Domin kana ce Allahumma barik ala Muhammadin, to aljaza'u min jinsil amal. Okay, annaha sababun linaili rahmatillah, babbar hanya ce ta samun rahmar Allah in kana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na 26, annaha sababun lidawami mahabbatihi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zai dawwamar maka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Okay, ƙaunar yana da hanyoyi da yawa ko? Na ɗaya, ka yawaita salati, ya nuna cewa lallai fa kai mai ƙaunar manzon Allah ne, ƙauna ta haƙiƙa. Amma kana irin yadda ya karantar, kana bin shi, khalas, za a ce oke, wannan yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana mai biyayya, duk abin da ya hana kana nisanta, kana gazgata shi, kana girmama shi, kana ƙaunar wanda yake ƙauna. Ce oke, wannan akwai alaman ƙauna. Shi ma wannan littafi ne musamman. Annaha sababun lidawami mahabbatihi lirrasul sallallahu alaihi wasallam wa ziyadatuha, kuma ƙaunar sai ta dinga ƙaruwa kullun da kullun. Na 27, annaha sababun li hidayati abdi. Kai kanka sai Allah ya shiryar da kai. Akwai hanyoyi da yawa. Salati hanya ce ta shirya ko? Addu'a ma hanya ce ta shirya. Ihdinas siratal mustaqim, Allahumma hdina fi man hadaita, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kaga duka hanyoyi ne na samun shiriya. To ka tabbatar da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi. Wa in tuti'uhu. To sai mutum ya zo yana ta wani bige-bige, duk sunnonin manzon Allah ya kwakwabe su, kuma ya ce wai shine masoyin manzon, wai shine shirye, shine na rasulu, mai takama da manzon Allah. Ka duba da irin wannan aikin. To na ce in dai babatu ne, ai Yahuda sun fi mu babatu ko? Kama duka wannan ya shigar da su wani abu ina. To duk wanda ka gan shi babatu babatu, to a ce Yahudu sun riga ka, kuma su ɗin Allah ya tsinewa, tsinannu ne. To kai ma kana so ka zama tsinanne, ka bi hanyar su. Amma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalas. Ka duba Ibnu Mas'ud da aka tambaye shi akan gadan wadawa, bintun da bintu ibnin da shaqiqa. Bayan an je an tambayi Abu Musa al-Ashari, ya ce yar mamaci tana da rabi, jikar mamaci ba ta da ko sisi. Ce a sauran rabin shine na yar uwa, uwa ɗaya ba ɗaya. Jama'a, ku tambayi Ibnu Mas'ud, fa sayutabi'uni. Ana tambayi sai ce laqad dalaltu idan, laqad dalaltu idan wa ma ana min al muhtadin. Kaje ko? In akhadhtu bi qawlihi, ad-damiru ya'udu ila man? Shi Abu Musa waye? Sahabi ne ai. Sahabin wa? Akwai mai sahabban waye, shehu waye ne, shehu wane ne? Eh, wani sunaye garib garib garib. Eh, to ka duba, to sai ka riƙe maganan sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sake na shi manzan Allah. To ya ce laqad dalaltu idan, na bata, ban kasance cikin shiriyu ba. Ce wallahi zan yi hukuncin nan kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Iya ya bata rabi, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jika an bata 1 over 6. Abin da ya saura shine na shaƙiƙa. In an raba gadon kashi shida, uku nawa na ya, ɗaya na jika, sauran biyu shine na shaƙiƙiya. To ana koma ana gaya ma Abu Musa, ya ce la tas'aluni ma dama hadha al-habru fikum. Kaga masoyin gaskiya ke. Ta baka ji wani kwaba kawai da ake yi wayo mutum shine na rasulu, shine wallahi muna tare da manza wallahi. To a je gaban kiyama, a gaban manzan Allah mu gani. Shi kuma ya ce famar ragiba an sunnati. Khalas. Ko waye fa, ko ni ko kai ko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin nas. Abu na ƙarshe, annaha sababun li ibqa'i llahi subhanahu thana alhasan lil musalli alai. To zaka bar dawwamamman yabo mai kyau na Allah da zai dinga maka baina ahli samai wal ard. Tunda ka yabi manzan Allah kuma ka ce Allah ka ta yabin manzan Allah, to aljaza'u min jinsil amal, kai ma Allah zai dawwamar da ƙauna da kuma kyakkyawan yabo gare ka. Nas'alullah ta'ala an yaj'alana min ahli dhikrihi. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin ma'abota ambatan shi, ambatan da zai sa mana nutsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum ce bi dhikrillah. Amma kaga mutum yana zikiri yana haki, zaka ga mutum yana zikiri yana rawa. To wannan shine zikiri kuwa irin na manzan Allah? Wallahi abun kuka ne, wallahi abun takaici. Amma dai kowa yayin da yake gani shine mafi daidai. Sai an je can a haɗu da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu haɗu da shi a tafki, kuma wallahi mutum zai sha mamaki, zai sha mamaki matuƙa. To mu da Allah ya datar da mu akan ambatan Allah wa shukurihi da kuma yawan godiya ga Allah. Yana daga cikin matsalolin mu 'yan Najeriya, yawanci ba mu da godiya. Kuma Allah ya buga mana misalin alƙaryar da me kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, amma fa kafarat bi an'amillah. To shikenan, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To Allah ya taimake mu akan godiya gare shi, wassalati ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda manzon Allah ya karantar. Allah ya taimake mu akan yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda manzon Allah ya karantar. Wa akhiru da'wana ce anil hamdulillahi rabbil alamin. Irin addu'an yan aljanna kenan. Wa akhiru da'awahum a Qur'ani anil hamdulillahi rabbil alamin. Zai zama saura mana darasi ɗaya akan salati kenan. Kurakurai da muke tattaɓa su wajen salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ce kaman kurakurai 30 kenan. Kama daga nan tasihu du'a da kuma wayansu 'yan littafai, na ga zai iya ba mu guda 30 bi iznillah. To Allah mai girma da kuka datar da mu fi dunyal akhirah. Marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su, wanda suka rasu a cikin mu Allah ya gafarta musu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أهتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.